الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهدر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta talata 12 ga watan Almuharram, hijiran Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 1 ga watan Satumba ko Satumba, watan tara kenan na miladiya a 2020. Muna cikin wannan littafi na Ruhul Adabi, littafin Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami. Muna cikin wannan baiti na 82 har yanzu, wanda yake dora mana wato tsantsar riko da igiyar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, inda yake dora mabiyan sannan da ya dora su akan kasa da fitina, kasa kafirta kowa, kasa shirkantar da kowa, kasa bid'antar da kowa, kada ya zama suna gaba da wasu daga cikin al'ummar musulmai. Bari ma kamar yadda muka faɗa a jiya, Shehul Islami wa Sa'adatul Anami al'amarin sa ya faɗaɗa hatta waɗanda ba musulmai ba, Shehul Islami yake kya zamantakewa da su. A cikin wannan baiti da yake cewa la tubghidanna musliman la taghdabi illa li hataki shira'atil muhazzibi. La tubghidanna musliman, kai musulmi kada kai kiyayya ga musulmi dan uwanka. Dan da yawa inda ake samun babbar baraka ta cutar da addini da cutar da al'umma, a kulla gaba tsakanin musulmi da musulmi, wannan fitina ce wadda take cutar da duniya. A kulla gaba tsakanin mai la ilaha illallah da mai la ilaha illallah, a raba masallatai, a raba komai, ai ta gaba, wannan babban bala'i ne. Shi za shi Islam ya ce to kai kar ka kiyayya ga musulmai, la ta gababi, kar ka ke yin fishi dan kanka, dan kawai an taba ka, a'a, illa li take shari'atul muhazzabi, sai dai dan keta shari'ar Allah. In an keta shari'ar Allah ko an keta shari'ar manzo Allah, to wannan sai ka yi fishi. To shine abin da mun karanci, abin da malamai suka yi ta fassarawa, musamman mai wannan littafi na Maramun Nukhabi fi Tafsil Ruhil Arabi, cikin wannan sharhi inda ya dinga zakulo hadisai da ayoyi akan wannan magana ta Shehul Islami, saboda dogaran Shehul Islami kitabu wa sunna ne, bi ne ga littafi na Alqur'ani da hadisin manzo Allah. To saboda haka muna cikin wato maganar cewar ka yi fushi idan an taɓa Allah, in an taɓa manzon Allah. Idan an samu mutum, idan an taɓa dokar Allah, an taɓa dokar manzon Allah yana fushi, to ba za a kira shi ai wane ya cika fushi, wane ya cika faɗa ba. A'a, wannan ba na ƙasa ba ce, kamala ce. Ya kamala ce idan ka cika na Allah, in an taɓa Allah kai fushi. In ka cika na manzon Allah, in an taɓa manzon Allah kai fushi. Kuma in ka cika na bayin Allah da gaske, domin son bayin Allah son manzon Allah ne, son bayin Allah son Allah ne, in an taɓa bayin Allah kai fushi. Shine abin da Shehul Islam ya kawo a cikin tafsirin sana a ainihin wato Riyadu Tafsiri, ya kawo inda ya zo cikin wato faɗin nan na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, inda yake faɗa dangane da haƙƙin Annabi Musa, shine yake cewa wal ghadabu lillahi, yin fushi dan Allah la yunafi safa'ar ruhiyya. Wannan bai kore cewar a ce mutum mai tsarkin ruhi ba ne, a'a, bari ma kamala ce fillahi a cikin Allah. Ya kuli Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, Sheikh al-Islam wa sahih al yana cewa faɗin nan na Allah, walan ma raja'a Musa ila qaumihi ghalabana, lokacin da Annabi Musa ya dawo zuwa ga jama'a sai yana mai fishi, wato bayan ya je ya gana da Allah, sai ya wa ma ajalaka an qaumika ya Musa, qala hum ulai ala asri wa bitu ilayka rabbi litarda. Allah yake cewa to ai mun fitine su, kare fatan naka makan bayar ka wa dallahum Samiri, da kato ɗin nan ai mun fitine su, Musa Samiri ya hallaka su, ya kera musu dan maraki, wa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar, ya fitar musu da ainihin dan maraki wanda yake bololo. Shine shi Musa Samiri yana cewa haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasi, wannan shine ubangijinku, shine ubangijin Musa. Annabi Musa ma ya ma manta da Allah ne a nan. To Allah ya ba Annabi Musa labarin abin da al'ummarsa ta hallaka bayan ya tafi. To da Annabi Musa duk da labari ya ji, shi sa manzo Allah ya ce laysal khabar kalmu ayana. Annabi Musa yana magana da Allah, ya yarda da Allah, yana zance da Allah. Amma da Allah ya gaya masa da ya karɓo allolin, wato alluna, ba alloli ba, allunan attaura, bai watsar da su ba, amma yana zuwa ya tarar da mutanensa sun koma bautar dan maraki, sai watsar da allunan ma. Kaga laysal khabar kalmu ayana ce.
Labari wato gani ya kori ji kenan. Saboda haka nan Musa sai ya dawo yana mai fishi. Abinda isa aka kawo wannan mahallin daga babana, Annabi Musa ya yi fishi. Me yasa ya yi fishi? An taba Allah, an kafircewa Allah, an yi shirka ga Allah. Shine gadiba min jahalihim, ya yi fishi saboda jahilcin su, asifan yana mai tsananin damuwa. Qala lahum, sai ya ce da su, bi isa, tir da halifancin da kuka yi min, halaftumuni, tir da abin da kuka yi min halifanci bayan bana na, min ba'adi, bayan na tafi. Shine bi isatil khilafatu, wannan halifanci da kuka yi min tir da ita. Khilafatu kuma ta'buduna ghayra Allah, wannan halifanci da kuka bautawa abin da ba Allah ba. Allah Annabi Musa ya faɗa da nassin Alqur'ani, a ajiltum amra rabbikum, shin kun yi gaggawar umarnin Ubangijinku, wato har ma wato kuna gaggawar saukar azaba gare ku kenan, ko kwa abin da Allah ya kirawo ni ya tattauna da ni ya bani har ma gaggawa kuke kun samu naku kenan. Cikin wani aya akwai karatuttuka da yawa da yawa. Jagora yana jan al'umma tukuru, amma wala Allah da zarar baya nan, tafiya yayi, rashin lafiya yayi, zaka iya samun canji dandana, ballantana mutuwa yi. To wannan shine abin da yake cewa kun yi gaggawa. Gariba Musa anan kaga Annabi Musa ya yi fushi ne. Wa kana shadidul ghadab, daman dai Annabi Musa a cikin annabawan Allah yana daga cikin masu zafi, domin kaga ai wannan baki bide ma da Annabi Musa ya ci kuma fa kazahu Musa fa qada alaihi, Allah ya yi. Annabi Musa ya maru wannan baki bide sai ya mutu. A nan ya nemi gafara Allah, Allah ya gafarta masa. Daga nan dalilin hijirarsa kenan zuwa Madina. To mutum ne mai fishi a Allah. Wa alqal alwaha, ya watsar da allunan ma. Kaga yanzu sun gana da Allah, Allah ya bashi allunan a taura, amma gashi yanzu saboda fishi an saba Allah ya ma watsar da allunan saboda ya ɗau zafi. Annabi Musa alwaha taurat, wato allunan at-taura, alluna kenan ba alloli ba ko, jami'in allo alluna, jami'in alloli na ƙarya, da alloli ake cewa sai dai wato li rabbi fakassara fatakassara duk saka karere. Wa kaza bi ra'sahi, akwai yayansa Annabi Haruna, an ce ya girme shi da shekara 1 ko shekara 2, amma dai shi aka ba annabta da risala da wato takalim Annabi Musa, amma dai ya nemi alfarmar a naɗa ɗan uwansa Annabi Haruna, sai wa akhi Haruna huwa afsau minni lisanan fa arsilu ma yurid ayu sadiquni, ai an faɗa haka shine Haruna akhi wa shirku fi amri kai nusabbiha kaseera wa nadhkuraka kaseera innahu kunta bina basira qala qad utita su'ulaka ya Musa. To Annabi Musa ransa ya yi fishi, duk da Annabi Haruna ya girme shi, amma ƙarfinsa ya fi ƙarfin ainihin Annabi Haruna. Wa kaza bi ra'saki, sai ya kamo tukullun makan ɗan uwansa da hannun dama, ya ci kuma gemunsa da hannun hagu, dinga wujijjiga shi. Kai na bari halifa, kai na bari halifa, da kai akai kaza. Yace la ta khuz bil biliyati wala bi ra'si inni kashi an taqula farraqta bayna bani isra'ila wa lam tarqub qawli. Haka idan ga ya haƙuri, ya haƙuri, wallahi tsoro nake kada ka ce na raba kan bani isra'ila, na gaya musu kar su bauta dan mariki, amma Musa Samiri ya halaka su. Da ƙarshe dai Allah ya halaka da shi Musa Samiri din. Musa Samiri mun ka tarihinsa, mutum ne wanda wato ya maraya wanda aka jefar da shi, Allah ya turo mala'ika Jibril ya rene shi. To amma daga ƙarshe kuma ya zama na tunda shari'a a gurin Allah take, mala'ika Jibril shi rene Musa Samiri, amma ya zama kafiri shi Musa Samiri saboda hukunci na Allah da yake masa. Shi kuma Musa wato Musa Annabi Musa wato shi kuma Fir'auna ne rene shi, amma da yake shari'a ta Allah ce sai ya zama mursali kuma. Saboda haka ya kama kan dan uwansa bi sha'rihi bi yamini waliyati bi shimali, ya jurruhu ilayhi, yana finciko shi gazaban, yana nufi shi. Kala yana cewa ya bana umma, haba ya ɗan uwana ya Musa, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Na dawo Haruna, Annabi Haruna ya kira shi ne talattafan, yana mai neman tausasawa, yana cewa ya bana umma, ya ɗan uwa, domin ɗan uwa ya fi tausaya fiye da ɗan uba, ɗan uwa ya fi tausayi fiye da ɗan uba a nasin Qur'ani. Ila an kala yake cewa walan ma sakata an Musa al-garab, har zuwa inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yayin da Annabi Musa ya huce, shine yake cewa wa qala ibn umma innal qauma, ya ce ka saurara in baka uzuri na, jama'an nan tawa ita ba ku ne sun fi ƙarfi na ne, na yi da su su bar bauta dan maraki sun ki, wa kadu ya katuluna ne, sun ma kusa su kashe ni saboda ba sa san gaskiya, ni kaka ga laifi na, na yi su bari sun ki, sun so ma su kashe ni.
To Allah karka cikume ni yanzu da yanzu bayan baka nan ni sun ƙi ni, sun so su kashe ni, kuma duk ka dawo kuma ban burge ka ba, ka cikume ni a gaban su ka dace ni, ka ga abin zai yawa. Sun ƙi ni a can nan kuma ka zo ka cikume ni. Wala tushmit bil ada. Don Allah ka sa makiyasi mana dariya, kar ka sa makiyasi mana dariya. Wato dariyan maki a bar neman tsari ce. Allah tsare mu daga dariyan maki. Shehu Ibrahim yayi mana addu'a yana wala tushmitil ada a yawman biwahidin fa anta jamilun qadirun zul masarifi. Ina tawassuli da manzon Allah, Allah kada ka sa daidai da rana ɗaya aiwa mabiyana dariya. Ya kamata mu bi Allah, mu bi shari'ar manzon Allah, kada mu yi abin da makiya za su yi mana dariya. Sai mu cika sautan addu'a ta Shehul Islam. Wani gurin yana cewa wato walastu ara diddan madad har yashmitu, ba na fata daidai da rana ɗaya in ga maki ya nemi dariya. Allah ya raba mu da dariyan makiya. Haka Annabi Haruna yake ga Annabi Musa, fala tushmit bil ada, kakka dariyantar da makiya gare ni. Wala taj'alni ma alqawmi zalimin, kakka sanya ni daga cikin mutane waɗanda suka zalunci kansu suka bauta abin da ba Allah ba. To wannan kenan. Wato an kama ganar fishi ne dai an taɓa Allah, shine wato la tubghidanna musliman la taghdabi illa li hataki shari'atil muhazzabi, a cikin wannan baiti na Shehu Ibrahim, baiti na 82 a cikin Ruhul Adabi. Sai in an taɓa Allah, yanzu idan an taɓa Allah kai fishi. Wannan ma sakata an Musa al-ghadabu, yayin da wato fishi ya kau daga Annabi Musa, wato sakata kamar abin da ya shiru kenan, wato sai mu ce da Annabi Musa ya huce a kazal alwaha, sai koma kuma ya tattaro, ya ɗaɗɗauki alluna, sai ya tattaro allunan bayan ya huce wadda da ya yadda su. Shine ya ce fasafa'u al-musawi balaga a wajen ba'da takalimi. Shi tsarkin Annabi Musa fa ka sani bayan ya kai kalimullahi har sai da ya kai yana daga cikin masu alfarma a fadar Allah. Annabi Musa yana daga cikin masu alfarma a fadar Allah, kololuwa mai alfarma sayyidina Rasulullahi shine mai alfarma a fadar Allah, isasshe duniya da lahira, isasshe awwalan wa akhiran, isasshe azalan wa abadan, sayyidina Rasulullahi. Sannan sai Annabi Ibrahim alayhi salam shine mai alfarma na biyu, mai alfarma na uku shine Annabi Musa. Shi sa da aka bata wa manzon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Ya ku sahabban manzan Allah, kar ku zama kaman yanda waɗanda suka cutar da Annabi Musa, wa barra'ahu Allah, amma Allah ya kuɓutar da shi mimma qalu, daga abin da suka yi wa Annabi Musa kasafin cewa yana da kayan maza, wa kana inda Allah wajiha, shi Annabi Musa yana da alfarma a gurin Allah. To shine a nan Annabi Musa kake zamanin fishin da yake da shi kaman sauke daraja ce, daga daraja ce, bayan shi annabi ne, mursali ne, kuma kalimullahi ne, kuma yana daga cikin ulul azmi, kuma yana daga cikin masu alfarma a fadar Allah. Shine wajiyu. Wal ghadabu lillahi, shi fishi dan Allah tana zirwatuhu wa sanamuhu fil bu'd wa shidda, wato tana kaiwa mutuƙa ne a wajen kusaci ga Allah. Qala Shehu, haka dai Shehu Ibrahim ya sake wara shi mai wannan shari'i, kamar da cikin littafin Shehu Islam dan ake. Allah kare ya dagare ya faɗa fi riyadu tafsiri, a cikin riyadu tafsiri, raja'a Musa garabana asfan, Annabi Musa ya dawo yana mai fishi ne fa. Da ya dawo yana mai fishi, shadidul ghadabi, mai tsananin fishi. Al-ghadabu lillahi min sifati awliya illa, fishi dan Allah yana daga cikin siffar bayin Allah. Shine Shehu Ibrahim zaka ja wani guri yana alinu liman yaqful amina wa innani shadidun wa sabun iz uqadu ila al-ahwa. Ni ɗin nan da ka ganni ina da saukin hali, wallahi duk inda za a ja ni sai in jawo gawa liman yaqful amina, ga wanda yake bin manzon Allah. Wa innani, amma fa ni shadidun, ina da tsananin tirjiya, wasu abun abu ne mai wahala, il uqadu ake za a ja ni ila al-ahwa, akan son zuciya. Shehu Ibrahim ba a dansa akan son zuciya. To Allah ya gadan mana da wannan, ya zama na duk wanda ya ɗebo son zuciya komai kusa ce ko kusa da mu ma ba zai kawo shi ba, dan alfarmar sai na Rasulullahi. Ko kusa da mu kada son zuciya ya rabe ya raba. Allah ya tsare mu daga son zuciya. Yake cewa min sifati awliya illahi tabaraka wa ta'ala, fishi dan Allah yana daga cikin siffofin wato bayan Allah na gari, zababbun Allah. Kama Wusifa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, kaman yanda aka siffanta annabi mu annabi Muhammadu bi annahu kana la yaghdabu li nafsihi, shi manzo Allah an siffanta siffar annabi baya yin fishi dan an taba shi, sai dai wa yaghdabu lillah, yana yin fishi ne in an taba Allah, fishinsa sai an taba Allah. Wa idza ghadiba lillahi, idan ko manzon Allah ya fishi in aka taba Allah, la yaqumu li ghadabihi shay'un, ba wanda ya sai tinkari manzon Allah, wallahi ba wanda ya sai tinkari annabi saboda in yi fishi a Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To shi ma ban an taba shi kuma Allah fishi, in aka taba shi daman ba nan baka suke, shi ya fishi dan Allah, Allah ya fishi dan shi. Shi yasa yana daga cikin abin da yake hukuncin Allah yake in an taba manzo Allah aka ci mutuncin annabi to ko mutum ya tuba kashe shi aiki. Shi ko Allah yake in an taba shi ma an tuba ya karɓi tuban, amma an taba manzo Allah ko an tuba Allah bai karɓa ba. Eh, Allah bai karɓa ba. Bi annahu kana la yaghdabu li nafsihi wa yaghdabu lillahi wa idza ghadiba lillahi la yaqumu li ghadabihi shay'un. Bari hada saboda haka ne tajidul ghadaba lillahi min sifatil kummali, zaka samu cewa yin fishi dan Allah yana daga cikin siffar mutane kummali, cikakku cikakku. Alkummalu su ne suke fishi dan Allah, su ne suke fishi dan Allah. Wa ghadabuhum la shakka yujibu ghadab Allah. To amma ba fishin bayin Allah dan Allah suna yin fishi, shi ma Allah sai ya fishin. Saboda haka shi yasa in ka taɓa bawan Allah kar kai tunanin Allah sai ya bari. In ka taɓa bawan Allah, Allah ta yi fata fata da kai, Allah ya kare mu. Eh, ana taɓa bayansa sai ya fishi, saboda su ma an taɓa shi fishi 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 suke yi. Saboda haka wa nahnu nagribu lillahi wa li rasuli, mu ma za mu ci gaba da fishin an taɓa Allah, an taɓa manzon Allah. Wa li sadatina awliya illah, saboda haka bayin Allah ma ba jagororin an taɓa sai mu fishi, saboda su ma na Allah ne, domin son san Allah ne, domin alhubbu lillahi wa bugu wal bughdu fillahi, soyayya dan Allah da yin fishi dan Allah yana daga cikin imani. In an taɓa na Allah kai fishi, shine wa an yuhibba lillahi, shine abin da ya kawo a nan. Wa zakara al-qadi Iyad fi Shifa, al-qadi Iyad ya kawo a cikin littafin Ashfa annahu sallallahu alaihi wasallam la yaghdubu illa lillah, shi manzo Allah baya yin fishi sai dan Allah. Wa idza ghadiba, idan ku annabi ya fishi, lam yakum li ghadabihi shay'un, ba wanda ya sai tinkari manzon Allah. Yana cikin littafin shi kitabu Shifa, juz'i na 1 shafi na 116. Ya zo ko fi dalailin nubuwa, a cikin dalailin nubuwa li Abi Nu'aym da abi na littafin Abi Nu'aym min wasu fi Hind bin Abi Halata. Hind dan Abi Hala ya siffanta manzon Allah, shi Hind dan Abi Hala at-Tamimi ya siffanta li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya siffanta siffan manzon Allah. Wala tughribu ad-dunya, duniya bata damu manzon Allah ba, dan ka ana shi duniya ba ruwansa, ba ta yi yake ba. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagh ilmina. Allah ka sanya duniya ita ce ruwan neman ilimin mu ko kuma iyaka damuwar mu. Yawa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya damuwa akan lamarin duniya sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azuta mu da haka. Kada ya zama na damuwar mu kawai duniya, damuwar mu duniya. Idan ya zama na malami wanda yake bin Allah yake son manzo Allah, kuma ya zama na duniya ce damuwarsa, to an faɗi, Allah ya kare mu. Dan alfarmar sayyidul wujud ya zama damuwar mu Allah manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wala ma kana laha, ko kuma dan abin da wato harikitan duniya ne. Amma idan aka taba Allah lam ya'rifu ahadun, to a nan annabi bai san ka ba, kuma ba wanda ya san annabi. Ma'ana sai a rasa kan, a rasa gabansa da bayansa saboda an taba Allah. Ba ka ake so ka zama lam ya kulli garibi shi, ba abin da ba wanda zai iya tinkara manzo Allah, wani abu ya tinkara annabi. A tayin tsara lahu sai ya taimaki hanyar Allah. Wala garu li nafsihi, bayan wato yin fushi dan kansa, baya taimakawa kansa. Yana nan cikin Ashfa juz'i na 3 shafi na 200 da wanda cikin dalailin nubuwa juz'i na 3 shafi na 238. An wallafa wato an tattaro hadisai na babi akan wato gabar da bayin Allah suke in an taba Allah a cikin babin taimakawa hanyar gaskiya a cikin Jami'ar Sagiri juz'i na 1, wato lambar hadisi ta 2780. Haka ya zo a cikin Jami'ul Kabir juz'i na 1 wato shafi na 353. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wahayi zuwa wani annabi. Bari mu fassara da saboda kallon lokaci.
Allah sai ya wahayi zuwa wani annabi daga annabawan Allah, yace kai annabi na ka gaya wa wane, wani bawan Allah ne mai ibada dare da rana. Sai Allah yake gaya annabin zamanin, yace ka je ka gaya wa ne wani mai gudun duniya, kai amma gudun duniyar ka fa abu yayi, amma ba ka sani ribar gudun duniyar ka za ta dawo zuwa gare ka, domin wanda ya guji duniya ai ya huta. Wanda ya cire duniya a zuciyarsa baya tunanin talauci, baya tsoron sutura, baya tsoron magana abinci ko gurin zama ko waye, duk ya cire wannan da Allah ba ya huta ba. Yace to kaga gudun duniyar ka ya taimake ka ne. Kuma wato yankewarka daga kowa ka koma zuwa gare ni, to ai wannan buwaya za ka yi, walillahi izzatu wa lirasulihi kenan. Komawar ka zuwa gare ni buwaya ta ka ce, to me ka aikata dan ni? Gudun duniya kai ka huta, dawo kai zuwa gare ni buwaya ka ce. To Allah ya ce da wannan annabi ka tambayi wannan bawan, to wai me yake yi dan ni? Me yake yi dan ni? To shine wannan bawan Allah sai yake da wannan annabi ka tambayi Allah to me zan yi dan shi? Sai Allah ya ce ka gaya masa shin yana yin gaba dan ni, yana yin soyayya dan ni? Abin da za ka yi dan ni, ka yi soyayya dan ni, ka yi ƙiyayya dan ni. Wato in an ƙi ni ka ƙi wanda ya ƙi ni, in an so ni ka so wanda ya so ni. To kaga anan soyayyar bayin Allah ta zo kenan, ko baka ba? Yace ka so wanda ya so ni shine abin da kai dan ni, amma gudun duniya ka kai tashawa, komawa kai zuwa gare ni buwaya ka ce, amma abin da za ka yi dan ni, ka so wanda ya so ni, ka ƙi wanda ya ƙi ni. Muna son Shehu Ibrahim in saboda Allah, ko ba ka ba? To yanzu wani zai zo ce mana mu saki kowa mu kama Allah, mu bar kowa mu kama Allah. Ai wannan kowan na Allah ne, son sa san Allah ne, kuma aiki ne na Allah. Shine abin da ya faɗa. Kai bari mu faɗi larabcin nan. Aw Allahu ila nabiyyin min al-anbiya'i an kulli fulanin al-abidi amma zuhuduka fi duniya wa ta'ajjalta bihi rahata nafsika. Ka gani? Wa amma in jidauka ilayya fa ta'azzarta bihi fa ma za amilta fi mali alayka. Me kai? Qala ya rabbi wa ma za laka alayya? Qala hal adaita fi aduwan aw hal walaita fi waliyan? Shin kai soyayya da waliyina? In kai soyayya ga waliyin Allah, Allah ka so. Wanda ya rena ma hankali ce ka saki bayan Allah ka kama Allah, ya cuce ka. Kama bayan Allah kama Allah ne. In ji Allah. Yau, in ji Allah. In ji Allah. To ga hadisai nan na Imam Bukhari malam ya kawo. Da na yi tunanin za mu karkare wannan maganar baiti na Sheikh Ibrahim, baiti na 82 a Ruhul Adab, na yi tunanin za mu karkare shi a yau, amma ba zai yiwu ba. Gobe sai mu karasa waɗannan hadisai na Imam Bukhari da sauran marawaita hadisai a dai kan maganar kar ka daina yin fushi dan karan kanka, a kai fushi in an taɓa Allah. La tubghidanna musliman la taghlabi illa lihataki shira'atil muhazzibi. La tubghidanna musliman la taghlabi illa lihataki shira'atil muhazzibi. La tubghidanna musliman la taghlabi illa lihataki shir'atil mu'azzibi. Alhamdulillah. Ana za mu kwana. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana, Allah ya haɗa kan al'umman musulmai. Shi dai Shehul Islami wallahi fatansa kan musulunci, kan al'umman musulmai ya haɗu. Shi za ka ji na fagadartu autani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qaddu kalala. Shine Hancock, shine Bangkok, shine Thailand, shine ina ne ko ina, saboda haɗa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Lambar waya 07036232721. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wa al-khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله لا إله إلا الله، الله لا.